Ba wani abin tsoro ciki, saboda ko lokacin da aka yi PDP, mu muna cikin mutanen da sanda muka shigo PDP suka san mun shigo. Sana a lokacin da muka hita PDP, ina cikin mutanen da sanda na fita suka san cewa na fita. Kuma yanzu a PDP jihar Katsina, wane ne wanda zaka nuna yake nuna cewa shi rikakken dan jam'iyyar PDP ne na a zo a yi, wanda a wancan lokacin mun yi da shi, kuma sannan yana cikin mutanen da aka yi da shi? Da farko dai sunana Musa Yusuf Gafai, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya ta Dikko Project Movement, wadda ƙungiya ce wadda take tallata ko kuma fayyace aikace-aikacen da gwamnatin APC ta yi ƙarƙashin jagorancin mai girma Malam Dikko Umar Raɗa a faɗin jihar Katsina. Wadda ita wannan ƙungiya, ƙungiya ce wata ta shafi maza, ta shafi mata, ƙungiya ce wadda take da manya da ƙananu a duka faɗin jihar Katsina, wanda yanzu haka wannan ƙungiya babu local government ɗin da bata da structure, babu waɗanda bata da structure a faɗin jihar Katsina. Kuma duka wannan gamsuwa da suka yi mu jagorance su akan sha'anin wannan ƙungiya, sun gamsu ne akan jagoranci da adalci irin na mai girma Malam Dikko Umar Raɗa da yake shimfiɗawa, yake shimfiɗa aikace-aikacen alkhairi a jihar Katsina, birni da karkara. Ita ƙungiyar Dikko Project Movement ƙungiya ce wadda nake jagoranta a faɗin jihar Katsina, wanda daga lokacin da Allah Subhanahu Ta'ala ya bani iko in zo assasa wannan ƙungiya mai suna Dikko Project, akwai mambobi da dama wanda yanzu haka tana da members sama da mutum 10,000 a faɗin jihar Katsina, waɗanda suka yadda suka amincewa mu zo mu jagorance su a kowane mataki. Wanda daga cikinsu, kamar yadda na faɗi, akwai maza da mata. Akwai waɗanda da suna cikin APC, amma kasantuwar mun dawo cikin jam'iyyar APC, suka ce sun yadda sun amince mu zo mu jagorance su domin mu fayyace aikace-aikace mai girma Malam Dikko Umar Raɗa. Akwai kuma waɗanda su ba APC suke yi ba, suna jam'iyyu daban-daban a cikin jihar Katsina. Wasu suna PDP, wasu suna cikin wannan jam'iyyar ta ADC, wanda suka yadda suka amince su baro waccan hidimar da suke yi su dawo nan cikin jam'iyyar APC a cikin wannan hidima da muke tamu ta Dikko Project, domin su ci gaba da taimaka mai girma Malam Dikko Umar Raɗa akan aikace-aikacen da yake na alkhairi. A ɓangare na uku kuma akwai waɗanda su ba su hidimar siyasa, ba su cikin hidimar APC, ba su cikin hidimar others jam'iyyu da ke da kwai, amma sun yi da sun amince mu zo mu kama musu, su ma su kama mana akan hidimar mai girma Malam Dikko Umar Raɗa, duba da cancantar shi, duba da irin aikace-aikacen da ya shimfiɗa a faɗin jihar Katsina, wanda yana daga cikin nasarorin da ita wannan ƙungiya ta bamu muka samu, wanda yanzu haka ba inda bamu da memba a cikinta a cikin jihar Katsina. So alhamdulillah, ita wannan tour ta mai girma Malam Dikko Umar Raɗa da ya yi ta kwana kusan 10 zuwa 11 a faɗin jihar Katsina, tour ce wadda ya ce shi ba kamfen ba ne ba zai je, a yana so ya gano alƙawalan da ya matalakawa a lokacin yaƙin neman zaɓe, shin saƙon ya kai gare su ko akwai inda saƙon bai kai ba? A na baya ba da saƙon wani bai kai ba, wani yana kan hanya. To yana so ya gane ma idan shi alƙawalin da ya matalakawa cewa aikace-aikacen da zai musu, saƙon ya je gare su. Na farko kenan. Na biyu kuma, a Malam Dikko Umar Raɗa, wannan tour da ya yi local government 34 a faɗin jihar Katsina, ya ƙara gane cewa shi masoyin talakawa ne. Talakawa suna tare da shi, shi kuma yana tare da talakawa, saboda babu local government kwara ɗaya wadda Malam Dikko Umar ya je wadda ba a nuna mashi soyayya ba, kamar ana gobe zaɓe ko kuma kamar lokacin ne ake neman gwamnatin jiha a ƙarƙashin mulkin shi. So duka local government ɗin nan ya samu haɗin kai, ya samu goyon baya, kuma ya ƙara tabbatar mashi da cewa talakawan nan sun gamsu, sun amince cewa aikace-aikacen da yake a faɗin jihar Katsina suna kaiwa ga talakawa a kowane mataki. A ɓangare na biyu kuma, akwai sanin kowa ne a local government da ke da kai a faɗin jihar Katsina, mai gida Malam Dikko Umar Raɗa ya cika musu alƙawarin cewa zai saka masu mara domin su je su aiwatar da aikace-aikace na local government a matsayin gashin kansu. Wannan yana cikin gwamna na farko a Najeriya Wanda ya aiwatar da wannan tsari, kuma sanin kowa ne a faɗin jihar Katsina wannan tsari yana tafiya yadda ya kamata. Mun gani da idon mu cewa akwai local government da yawa waɗanda a baya, a shekarun baya, ba za su iya kashe ma local government naira miliyan 5 ba ko miliyan 10 a lokaci guda ba. Amma yanzu zuwan Malam Dikko Umar Radda, akwai local government da dama waɗanda mun gani ba labari ba, wasu sun kashe sama da naira miliyan 500 a lokaci guda. Akwai local government ma da nake da tabbaci sun kashe sama da naira biliyan 1 a lokaci guda domin su taimaki talakawan yankinsu. Kuma mun gani, kuma sana al'umma jihar Katsina su shaida ne, kuma talakawan da aka kawo wannan tallafi gare su, su kansu shaida ne don sun amfana da wannan tsari wanda mai gina Malam Dikko Umar ɗaya sakan ma local government mara su je su ci gaba da aiwatar da.
Me kake kallo wannan rangadi ya haifar tsakanin ita gwamnati da talakawa?
To alhamdulillah, shi wannan rangadi da Malam Dikko Umar da ya ziyarci local government ya haifar da nasarori da dama. Na farko, akwai masu ɗarɗar akan cewa mai girma Malam Dikko Umar Radda ba zai iya shiga wasu local government ba masu fama da yanayin tsaro, duba da yanayin tsaron a area bai da kyau. To Malam Dikko Umar Radda ya shiga ya fita, kuma talakawan da ke wannan yanki sun gamsu, sun amince cewa zuwan Malam Dikko Umar Radda an samu nasara sosai akan abin da ya shafi harkar tsaro. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. Abu na biyu, akwai ɓangaren su kansu taimakon wannan al'ummar da ke wannan ƙananan hukumomi. Kasantuwar ba local government suka samu dama, a Malam Dikko Umar da a ziyarar da ya kai ya gane ma idan shi cewa aikace-aikacen da ya bada kuma da kuɗaɗen da ake sakan ma local government, local government suna amfani da wannan dama da ya gwamna ya basu domin su taimaki talakawa wannan yanki. Abu na uku, akwai ɓangaren wannan ziyara ta haifa ta haifar, akwai aikace-aikacen da aka zartar da su a wannan mataki akan wannan ziyara da Malam Dikko Umar ɗaya kai. Akwai aikace-aikace, wasu hanyoyi, wasu kaddamar da wasu makarantu a gina ko a gyara ko a kaddamar da su. Akwai su da dama waɗanda Malam Dikko Umar da yayin wannan ziyara ta amfani al'ummar wannan yanki. Abu na kusan ƙarshe shine akwai masu ƙorafin cewa ya kamata a gyara masu kaza ko a yi masu kaza, duba da ganin cewa ya cancanci a yi masu wannan abun. To da yawa talakawan da ke wannan yanki sun samu dama wajen mai girma Malam Dikko Umar Radda domin su gaya mashi gurace-guracensu wanda suke gani idan Allah subhanahu wataala Malam Dikko Umar Radda ya yi wannan al'umma, za su amfana da wannan alkawali da Malam Dikko Umar Radda ya suke so cika musu. So ko akwai local government da dama wanda Malam Dikko Umar Radda ya aiwatar da wannan, ya ashi wannan korafe-korafe na waɗannan local government, wanda a yanzu haka wasu local government ɗin ma har sun fara amfana da wannan korafi da suka yi, wanda kuma yanzu haka aikace-aikacen da suka nemi a yi masu har ya fara gudana a faɗin wasu local government ɗin.
Mu dawo batun siyasa da jam'iyyun siyasa. So an ga Honorable yana ta ebewa, yana kwashi, musamman ma tsahin waɗanda suka yi tafiyan jam'iyyar PDP, wasu sun dawo daga PDP suka shiga ADC, suka kuma zarto suka biyo ka. An ga wasu mata musamman waɗanda ake ganin suna da tasiri sosai a tafiyar siyasan Katsina, wanda suka fito daga jagoran adawa na ADC, ka kwashe su ka kai su wancan wurin. A me za ka iya cewa game da wannan abun da ake kallon cewa kamar kana, me ake cewa, cin tsutsawa wasu jam'iyyu waɗanda kafin a farga ana tunanin kamar labari zai sha bambam?
So alhamdulillah, da farko dai zan fara yi ma Malam Dikko Umar Radda murna da fatan alkhairi. Dalili, akwai mutanen da da suke tunanin a'a, wane bai tare da shi, ko kuma aikin da yake yi bai cancanta ba a ƙara bin shi ba. To a yanzu a faɗin maganar da muke da kai, a jihar Katsina babu local government ɗin da babu aikin Malam Dikko Umar Radda, babu ward ɗin da babu aikin Malam Dikko Umar Radda a ƙasa da shekara 2.5 wanda ake tafiyar da mulki. So wannan ya ja al'umma da dama, ba 'yan adawa ba, ba su kansu waɗanda ba su siyasa ba, kamar da na faɗa maka da farko, su kansu talakawa sun yi da cewa Malam Dikko Umar Radda yana aiki saboda talaka, Malam Dikko Umar Radda yana tare da talaka, talaka kuma na tare da Malam Dikko Umar Radda. To akwai abubuwa da dama waɗanda talakawan jihar Katsina, al'ummar jihar Katsina sun yadda, sun amince, sun gamsu cewa jagorancin Malam Dikko Umar Radda Jagoranci ne da adalci, jagoranci ne na tudun mun tsira, jagoranci ne wanda za a mai da jihar Katsina sabuwa, duba da irin aikace-aikacen da ya shimfiɗa na alkhairi. A ɓangaren ilimi, mun ga cewa tashin farko Malam Dikko Umar Radda ya ɗauki ma'aikata sama da 7,000 talakawa waɗanda ba dangi iya ba na baba. Malam Dikko Umar Radda ya mai da su permanent and pensionable. Mun ga ɓangaren asibitoci, yadda ake ta gyaran asibitocin jihar Katsina, waɗanda wasu da ba su kai munzalin a maida su general hospital ba. Malam Dikko Umar Radda cikin ƙasa da shekara 3 ya maida su asibiti masu zaman kansu wanda aka maida su general hospital. Akwai waɗanda aka maida ma teaching hospital. Kamar yadda ka ɗauko ɓangaren kiwon lafiya, kamar yanzu akwai university wanda zuwa Malam Dikko Umar Radda a Funtuwa an yi ta ƙoƙarin a kawo university. Zuwa Malam Dikko Umar Radda, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan university ta tabbata, wanda a wannan gari na Funtuwa an tabbatar da za a yi masa teaching hospital. Shi kanshi wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne akan a wannan yanki ba. So haka ɓangaren ɗaukan ma'aikata na kiwon lafiya, wanda yanzu haka akwai ma'aikatan kiwon lafiya da za a ɗauka duka cikin ƙasa da shekara 3 na ake ta wannan al'amari. Idan ka ɗauko wacce dialysis center da aka gina a kaf arewacin Najeriya, babu dialysis center wadda ake diba koda a arewacin Najeriya kamar wadda Malam Dikko Umar ɗaya, saboda irin facilities da aka sanya mata. In ka ɗauko general hospital yanzu, general hospital an maida ta model asibiti, duba da yanayin da aka sa mata kayayyakin aiki da kanta yadda aka maida ta yanzu, ba batun a ce an ɗauke wuta. Ko da an ɗauke NEPA, to wannan waje ba za a gane cewa an ɗauke wuta ba, akwai solar, wanda duk cikin wannan ƙasa da shekara 3 nan aka yi waɗannan al'amura. In ka ɗauko ɓangaren security, nan ma haka mun ga yadda ya jajirce. Ɓangaren haka wannan ruwan sha, mun ga yadda aka ƙaddamar da wancan aiki na Zobe Dam, wanda har an yi phase 1, yanzu ana phase 2, wanda akwai yankunan da mu da muke cikin birni, akwai yankunan da ruwa sama da shekara 30, 20 famfo baya zuwa, amma zuwan Malam Dikko Umar Radda waɗannan yankuna akwai ruwa, famfuna ko ina yana zuwa. So akwai abubuwa da dama wanda talakawan jihar Katsina sun gamsu, sun amince cewa Malam Dikko Umar ɗin nan mutum ne wanda ya kamata a bi shi, mutum ne kuma jajirtacce, mutum ne wanda ya san abin da yake yi. To wannan yana daga cikin abin da ya ba waɗannan mata da sauran al'umma suke tururuwa zuwa mara mai malam zuwa mara ma mai girma Malam Dikko Umar da baya domin samun nasarar mulkin shi. So in ka ɗauko ɓangaren waɗannan mata da suka koma a APC wanda muka jagorance su, so mata ne waɗanda dama yawancinsu sun yi APC, bacin rai da wasu dalilai ja suka bar cewa suka ga cewa wancan lokacin ba za su yi, kuma yanzu ganin cancanta da nasarorin da Malam Dikko Umar da ke kawo a ɓangaren mata da sauran fannoni, Malam Dikko Umar suka ga cewa ya dace su zo su ƙara ba shi goyon baya domin samun nasarar shi a 2027 da kuma mulkin da yake gudanarwa a yanzu.
So idan muka fahimta, za mu iya cewa kenan salon mulkin gwamna Radda kamar bai ba ku tsoro, bisa ganin irin wannan jam'iyyu da tsohon jam'iyyar da ka fito ta PDP ko da gida ma ciki shiga kai, da kuma wasu ta jam'iyyar haɗaka wadda take zuwa ana ganin kamar za ta zama barazana. Shin kana ganin ba ta ba ku wani tsoro a cikin?
Ba wani abin tsoro ciki, saboda ko lokacin da aka yi PDP, mu muna cikin mutanen da sanda muka shigo PDP suka san mun shigo. Sana a lokacin da muka hita PDP, ina cikin mutanen da sanda na fita suka san cewa na fita. Kuma yanzu a PDP jihar Katsina, wane ne wanda zaka nuna yake nuna cewa shi rikakken dan jam'iyyar PDP ne na a zo a yi, wanda a wancan lokacin mun yi da shi, kuma sannan yana cikin mutanen da aka yi da shi? So wannan kenan. Na biyu, in ka ɗauko ɓangaren sauran jam'iyyu adawa, to wani abu ne wanda su ba za mu iya cewa ga inda suka tankara ba, dan yanzu a nan jihar Katsina babu wata jam'iyyar adawa wadda za a kalla a matsayin wata jam'iyya ce wadda za ta tankari mai gida Malam Dikko Umar Radda a zaɓe mai gabatowa, saboda Malam Dikko Umar Radda, duk abin da talakan jihar Katsina ke buƙata, Malam Dikko Umar Radda a yanzu haka Malam Dikko Umar ya watar da shi, wanda ina mai tabbatar maka da izinin Allah kafin ƙarfe 12 na rana, in dai an buga zaɓe, Malam Dikko Umar Radda ya zama gwamnan jihar Katsina.
Menene fatanka na ƙarshe musamman ga su al'ummar jihar Katsina, duba da za mu ce gab ake da shiga kakar zaɓe din, sannan kuma a yanzu ana cikin ma rijista ta katin zaɓe, so akwai mutane da yawa da kila ma ba san ana yi ba? Menene fata da kiranka na ƙarshe ga al'umma?
So fata na ga al'ummar jihar Katsina, su kalli irin ci gaban da Malam Dikko Umar da ya kawo a jihar Katsina, ta yadda ake so a mai da jihar Katsina sabuwa. A shekarun baya, a gwamnati baya da suka gabata a jihar Katsina, Ba za ka ga wani baƙo ba, farar fata ko Balarabe, ya ziyarci jihar Katsina da sunan zai aiwatar da wasu aikace-aikace wanda zai ɗauki kwanaki a jihar Katsina. Amma ya zuwa Malam Dikko Umar Radda ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Katsina. Foreigners, investors suna ta shigowa, kuma duk wanda ya shigo za ka ga cewa magana ce ne ya kawo ma jihar Katsina arziki. Saboda ko da ake maganar ziyarce-ziyarcen da Malam Dikko Umar Radda ke yi a ƙasashen duniya, to mu mun ga alkhairin shi, mun ga amfanin shi. Saboda duk al'umma, duk yankin da baƙo ba zai shigo ba, wallahi billahi ba za ta taɓa samun nasara ba. Zuwan Malam Dikko Umar Radda alkhairi ne kuma nasara ce ga jihar Katsina ga baki ɗaya. Abu na ƙarshe gare ni, al'umma su fito su yi katin zaɓe, su sabunta katin zaɓensu domin su ƙara tabbatar da gwamnatin APC ta ɗore, ta ci gaba da tafiyar da aikace-aikacen da take yi a faɗin jihar Katsina, especially yadda Malam Dikko Umar da yake so ya mai da jihar Katsina sabuwa. Muna kira ga al'umma a zuwa ƙara bashi goyon baya domin ya cika wannan gurace-gurace nashi a jihar Katsina.